Kage ɗan adam kuma shi ya bashi sirrika daban-daban, ya sanar da shi ilim. Khalaqal insana min alaq wa allama al insana bil qalam. Sarki mai kyauta Ubangiji.
In yayi abu ba a tambaya.
Sarki Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah mai kyauta a duniya, kyautar ta gaba ko ina ga masu kirki har ma da ɗan giya. Shi ne mai jin kai ga muminai, ranar gobe su samu lafiya. Na gode maka ya Ubangiji.
Kai ka azurta mu da lafiya.
Allah ka yi dubin salatu kafin sirkin Sayyidi Abubakar, Faruk Usman da Aliyu ne, kuma gatan Sayyidi Umar, mai yaƙi da musadar mala'ikun Allah. Ku tuno shi ban Badar, shi ne mai gyara duniya.
In ka so shi ka samu lafiya.
Sa'alaye 'yan cikin gida su ne 'ya'yan Nana Faduma. Nana Faduma, Alubaita a so wajibi ya yarda da ku a samu rahama. Ni kullum gaisuwa nake yi a gare ku, ina ta sallama, ku yarda da ni ku san mani.
Ko ɗan yaya ba ni gajiya.
Sai kuma taurarin shirya, waliyan Allah masu tarbiya, farko Shek Tijjani Ahmadu, baban sufi mai Tijaniya, Shehi Barhama Kaulaha, Haji mai kambun gausiya, sai gausin sha'ara Irabi'u.
Dan Usman ka je da lafiya.
Sai gausin sha'ara Irabi'u.
Dan Usman ka je da lafiya.
An haifai ranar Litini 12 ne ga Rabi'u Awwali, wasu ko sun ce Juma'a 17 ga Rabi'u Awwali. Ya zo da fitar alfijir, ga haske ya zo na asali, sai na Amina bintu Wahabi.
In haifo mai gyara duniya.
Abdullahi mijin Aminatu shi ne wanda ya haifi Annabi. Abdallah yana da ƴan uwa su 10 gun Abdul Muɗallab. Waɗansu babbannin sa kujiya sun imani sun bi Annabi, Hamza da Abbas sun musulunta.
Abu Talib ya ba shi kariya.
Kafin zuwansa akwai abubuwa, su ne take gayi nan zuwa. Alamu ne da ke nufin Annabi zai zo, ba damuwa. Zamzam an neme ta an rasa, ta cushe ba ta ɗibuwa, kaka ne Abdul Muɗallabi.
Shi ya kota ta samu lafiya.
Sai kuma ga sarki na Habasha ya zo, wai zai rushe Kaba. Wai me zai sa ne a taimaka dan bauta? Ba za ta yi ba. Rabbul baitin sai ya wahala, duk manufarsa ba za ta sabu ba. Allah ya aiko da rundunar.
Tsuntsaye daga can samaniya.
To bayan yakar rundunar nan da wata ɗaya sai ya hallara. Shi gwamna sai da jiniya, shi ko sarki sai da tamba. Liman ya zo, sallah ta zo, dama ma mu kai muke jira. Oyoyo ya Annabi.
Sannu da sauka mai shirya.
Zuwansa baiwa ce ga mumine, bakin ciki gun ta zandaka. Duk gunki ya zube ƙasa, kun yi asara masu sassa. Ja alhaq wa zahiqal batil innal batila kana zahuqa. Sabbalin la yalhala'iku.
Al'ardi ya kaza samaniya.
Ya sako ne ma da sujjada, hannun damar ya daga sama, ikon Allah sai a sa ido. Yau ga mai ba da rahama, duk gida in ba musulunci zai yi kazanta, babu gardama. Oyoyo ya Annabi.
Sannu da sauka mai shirya.
Wanda suka shayar da Annabi mataye ne har guda uku: Halimatu yar Bani Sa'ad, Sa'adiyya na tuna muku wata mata yar Bani Sa'ad, bayan Halimatu in faɗa muku Suwaibatu baiwar Abu Lahab.
Ummar Aiman dai da waniya.
Halima ta ɗauke shi da nufin zai zauna har shekara 6, sai dai ya shekara 4. Ta mai da shi gida, abubuwa ta gani iri-iri na al'ajab sun kai guda shida. Shi ne fansa ta tsorata, zan faɗa muku su da. In ya zo barci Muhammadu ya kwanta bai bata shimfiɗa. In zai ci abinci Annabi bai haɗa ma ba ya faɗa. In zai ci abinci Annabi ya uku za ya haɗa. Babban yatsa sai manuniya, sai ta hukunci. Wannan sun fita su da yawa, sai ga wasu mutane haka, su biyu ne sada sun kaza fararen kaya sun kasaka. Sai suka ce, "Waye Muhammadu?" Manzon Allah sai ya daga hannu don sa sanar, "Ni ne wanda kuke tambaya." Sai ko suka kwantar da shi, ƙirji ne suka zaga, sun cire datti, sun cire bishi, take anan ya samu waraka. Su yara sun tsorata, sun gudu, shin menene haka? Ashe mala'iku ne suka zo su cire duk wata tawaya, su kuma komawa kiwo. To malam, sai ga Asadu zaki ya zo, duk suka gudu, amma Annabi sai ya gudu. Suka yi zance shi da Asadu, wannan ma ya sa ta tsorata.
Me zai sa zaki iya tsaya?
Halima ta dawo da Annabi gun mamarsa Aminatu, da ya kai ɗan shekara 6 ta ɗauke shi su je Madinatu. Ta je ta ziyarci mijinta Abdullahi a can yanzu, sannan ta kai shi Madinar jaruka wannan safe. Shagin soyayyar mai gidanta ne da ya rasu, ta je ya ba ta je da ɗan da ta haifa masa. Bayan ya rasu bai gan shi ba. Wayyo Allah ke mutuwa, gashi masoya kin karaba, tun da wata ta buya a ce ma tsara ke mai zaki ɗaya. Ba hanyar dawowa ta yi wa Fati Aminatu.
Amma abun mamaki, abun tausayi, wai sai a samu musulmi, wai musulmi ya shiga masallaci ya yi sallah, ya buɗe littafin musulmi, wai ya ce ya gano a cikin littafin musulmi wai Amina wacce ta haifi manzon Allah, wai da Sayyidi Abdullahi, wai ya gano ba 'yan aljanna ba ne. Kuma wai musulmi, in ina wurin zance ba 'yan aljanna ba, 'yan ƙaniyanka ne. Amina ta fi ƙarfin ayar aljanna, ita uwar aljanna ce. In Amina ta baka aljanna ya bayu. Amina ta ce gayi can ana maulidi a wurin, duk wanda ya tafa na bashi aljanna. Akwai mai kwata dan zan sa aya da waƙa kan lokaci wai na gaji ne chapter na nan tafa, amma sai in ne alan annabi ko baban Alfazazi ne wanda ya ji ta yamin addu'a dan darajar manzon tsira. Ga nafris na ko maraji na tambayi ali zikir Muhammadin Rida tarihin ma'aiki ɗab'in darin fikir hakun yaƙin na leka ciki sai kuma ashe atil anwar talifin Allama Muhammadu dan Salimu bai haliya Annabi Muhammadu. Ta Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Bismillah.
Malam Yusuf, Allah ya saka maka. At-takbir. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara soyayyen annabi. Wannan taro ana ta yi muna jin daɗi, wasu ko suna jin haushi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana farin ciki da jin daɗi. Malam Yusuf, Allah ya maimaita mana. Ina roƙon afuwa ga Asaidi Adam Edi Gombe. Wallahi ido na ya ƙetare wurin suna.